Wa sahbihi ajma'in. Rahmatullahi wa barakatuhu. Shida kenan na karanta littafin Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin. Har yanzu dai muna cikin fasalin da yake magana kan nau'ukan haƙuri, kuma wannan shine kusan gaba ta ƙarshe da za mu kai ga sabon babi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. جميل أن يكون صاحب المصيبة في القوم لا يدرى من هو.
Wasu suna cewa in aka ce as-sabrul jamil, As-sabrul jamilu, haƙuri mai kyau, an yakuna sahibul musibati fil qaumi la yudra man hu. Shi wanda ke cikin masifar, in ka zo cikin mutane ba ka gane mawaye. Wannan wani launi ne ko kuma wata fassara ce ta abin da ake nufi da asabarul jamil. Shi wanda ke cikin musiba, wanda ke cikin ibtila'i, ma'ana saboda tsabar dauriya da haƙuri har raki bai sa ka gane shi, ka gan shi ya wani mokaɗe ya motse saboda masifa ba. Ba ka bambanta shi da mutane saboda me? Saboda haƙuri. Suka ce to wannan shine asabarul jamil. To amma Ibn al-Qayyim da ya faɗi wannan magana yayi tsokaci akai. Na'am.
فهذا من الصبر الجميل.
Eh, ce to wannan yana daga cikin haƙuri mai kyau.
لا أن من فقده فقد الصبر الجميل.
Yawa.
فإن
Na sai ce li anna man faqadahu, naka sai ce me?
لا أن من فقده فقد الصبر.
Faqadahu faqada as-sabr al-jamila. Saboda wanda ya rasa irin wannan juriyar da har ma ba a gane shi a ce ga wanda ke cikin bala'i cikin jama'a, to wanda ya rasa irin wannan juriyar to ya rasa asabar al-jamil.
فإن ظهور أثر المصيبة.
To amma muka koma kan naka kuma, la man faqadahu ya fi dacewa. Ba za ka ce a to wanda dan ya rasa shi ya rasa jamil ba. Wannan shine daidai. Sai ce fa inna zuhura athar al-musibati ala al-abd mimma la yumkinu daf'uhu al-batta. Yana saboda bayyanuwar, kuka ce bayyanar tasirin musiba. Mutum ne aka ce misali 'ya'yan shi da yake jin zato sun mutu, kuma sai ka hana shi alamar raki, kururuwa yayi, ya ga tufa yayi, yana aiki yana samun salarin, sai aka ce an masa, an kore shi daga aiki rana tsaka, hanyoyin samu duk sun toshe mai, kuma ka ce kai sabarin jamil kar a ga alamar raki. Al'amari ne wanda yake jibilli, ba zai yiwu ka abin nan. Sai dai in haka din ya faru, kada wata maganar da ta ci karo da tauhidi ta fito daga bakin mutum. Wallahu a'lam.
وبالله التوفيق. وزاد بعضهم في الصبر قسما.
Wani kaso na haƙuri suka ce a ko wani ƙari kuma.
وسماه الصبر على الصبر.
Ya ce shi wannan kaso na gaba shine as-sabr ala sabr, haƙuri kan haƙuri.
نعم. وقال هو أن يستغرق في الصبر حتى عجز الصبر عن الصبر كما قيل.
Yake cewa haƙuri kan haƙuri shine mutum an yastaghriqa fi sabr, ya zurfafa, ya yi nitso cikin haƙuri har shi kanshi haƙurin haƙurin haƙuri ya ƙare. A shi haƙuri menene wai ke ja haƙuri? Ba bugun masifa ba, masifa ta dame ka? To tare da tsananin masifar da wahalar, kai ma ka ƙure mata maleji, duk ta ƙare, ka kai ta bango, ta ce kai, ni kai na haƙuri ka sa na yi haƙuri, na kasa iya ana saboda kai. Shine isbiru wasabiru kenan. Ka fahimta? To shi suke kira as-sabru al, amma sai kaga to irin haƙuri kamar ya zai kasance. Misali, duk mutumin da Yake fama da raɗaɗi a jiki na ciwo, ai kana tsammani ya dinga nishi yana wai wash misali misali. Sai suka ce to ai in kai wannan wash da wayyo Allah jikina, shi kansa rashin haƙuri ne. Ɗaya daga cikin magabata ya yi ciwo sai ya dinga yin irin wannan nishi. Kuma suna cewa wa aninul marid mughtafarun, aninul marid mughtafarun, numfashi na raki na mara lafiya an yafe. Amma shi wannan magabacin sai aka ce da shi to ai fa Allah ce ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Suna ganin wannan wash wayo din da yake yi, yau ai magana yayi, za a rubuta. To wannan magabaci sai faja'ala ya tasabbaru, sai da ya danna wannan kukan, gashi raɗaɗin na dukan shi. Abu ne da ke fito maka yani tilqa'iyyan, yani ba da ƙoƙarinka ba, duk da haka sai ya daure. To wannan shine misali, in har haka ya tabbata, shine misalin sabr ala sabr, haƙurin ka ƙure mai maleji.
فصاح المحب بالصبر صبرا.
Ya salam, sabara sabra. Shi wannan jarumin sabara sabra ya ƙure malejin haƙuri. Allah ta'ala ce alladhina amanu sabiru, sai ce me? Wasabiru. Bai ce ai kaga ya ce alladhina amanu sabiru, da bambanci tsakanin isbiru da kuma sabiru. Isbiru ku yi haƙuri, amma sabiru ku ƙure malejin haƙurin abokin adawa. Da wanda kuke yaƙashi, shi ma haƙuri yake ai, shi ma yana fuskantar matsala, amma ya haƙuri don ya kai ku ƙasa. To ku fi shi juriya sai kun ƙure shi, shine sabiru a wurin. An gane ko? Saboda haka ce sabara sabra, mai haƙurin nan ya ƙure malejin haƙuri. Fastagatha, haƙurin da kan shi ce da Allah wani na dai sallama ka ƙure ni. An gane ko? Fasahal muhibbu bisabri sabra, da haka ainihin masoyi na ita gaskiyar sai ce to kai haƙuri, kai ma kai haƙuri da ni. Wannan baiti ne na waƙa kawai ya fito maka da ma'anar abin da yake so ya faɗa. Na'am.
وليس هذا خارجا عن أقسام الصبر، وإنما هو المرابطة على الصبر.
To sharhin da Ibn Qayyim baya cikin wajen haƙurin da muka ambata a baya. Kenan ya ce wasu sun ƙara haƙuri da wannan sifa ɗin, sai ce a'a, baya wajen abin da muka faɗa daki daki. Domin ka koma cikin yani abin da muka koro na bayanai, za ka iske wannan haƙurin yana cikin wancan aji ɗin. Na fata an gane ko? Domin shi wannan haƙuri da yake cewa haƙuri kan haƙuri, ana kiransa al-murabata ne. Isbiru wa rabitu. Ba murabata ne? Murabata shine ka je ka yi zaman dako. Dukkaninmu ya kamata a ce muna kan ribati ne. Shedan yana son ya kawo mana hari, to ka tsaya tsayin daka sai ka ce ba gaskiya ba ne, kai fatali da shi. Da muna irin wannan haƙuri, da wanda ke fama da cutan waswasi, wala da ya ga bayan waswasi. Akwai ɗaliba ta da take cewa da ni, wallahi malam, alwala sai na sake alwala sau 10. Na ce ke ko aikin wahalar da kanki bayar Allah. To malam, in na yi ne sai in ji wai ban sake ba, in sake yi sai in ji ban sake. Haka nake bi. Nace to ai kina bin zuciyarki ne kawai. Shedan ne yana son ya wahalar da ke, ya sa ki gwale gwale. Kin samu yaƙini kin yi alwalan nan, so yake shi ma haƙuri yake sai ya kau da ke. To ki dage ki ce ƙarya kake shedan, ai ba sai kin faɗa kin tankwafar da abin da yake so. Sai a kai jallin da dole haƙura ya ƙyale ka. Bahaushe ya ce ai kowayo ma ya san naƙi. Yawwa, ina fata an gane ko? Saboda haka wannan kusan ribati ne. Wa inna ma huwa al-murabata ala sabri wathabatu alai, wallahu a'lam.
الباب 11.
To bayan mun ƙara babi na 10 daidai, sai babi na 11.
في الفرق بين صبر الكرام وصبر اللئام.
To Ibn al-Qayyim kenan zai magana kan bambanci tsakanin haƙurin Mutane masu karamci da haƙurin mutane butulaye, jam'in butulu kenan, li'am. Domin suna cewa idza anta akramtal karima malaktahu wa in anta akramtal la'ima tamarrada. Shi mutumin kirki in ka girmama shi sai zama bawa gare ka. Amma mara mutunci, in ji kakanninmu suke cewa ɗan baɗo abin baɗa yaji. Shi idan ka mutunta shi sai ce dole a ji tsoron iya, in ji 'yar mayya. To la'imi kenan. Shi mutum karimi in kai mai alkhairi sai ya gode. Shi ko butulu la'imi ɗan baɗo abin baɗa dole bani abu kaza. Shi baya kallon alkhairi an yi saboda mutunci ne. To sai da malam yayi magana akan haƙurin irin waɗannan mutane. Akwai haƙuri na mutum karimi, akwai haƙuri na mutum la'imi, shine alkiram da kuma alli'am. An fahimta ko? Na'am.
كل أحد لا بد أن يصبر على بعض ما يكره.
Duk wanda ka gani a duniyan nan dole sai ya haƙuri kan wani abin da baya son shi. Inda za a tambaye ka menene a duniya yake kauda mutum duk damuwa ne, me za ka ce? Menene kai a saninka ko kai mai sauraro da kake kallon mu ta wannan kafa mai albarka Sunna TV, menene abun da kake ganin cewa ya fi damunka a rayuwa? Menene abin da duk ɗan adam dole ya haƙuri kan abin da yake? Wane ne mutumin da zaka ce ba shi da wani abin da ke damun shi a rayuwa? Waye wannan? Shi ne magana ta fito muku fili ko? Kila ka ce, oh, ai miloniya, ai shi ba shi da damuwa. Sai ce ka je gidan damuwa kenan kuwa.
Yana da wani nau'in wadda ba irin
Ai biloniya yana da damuwa sai dai ba irin taka ba. Kai matsalar ka koko da kosai ko? Shi ya wuce wannan. To shi da koko da kosan da ƙari, amma yana cikin tashin hankalin da baka ciki. Kila ka ce eh to shikenan mai mulki, muka ce kash, ka je gidan wahala. Domin yana tsoron kar a mai juyin mulki.
Sosai.
Ko?
Naka ne.
Kwanan nan wani mai mulkin a wata ƙasa a nan Afirka ta Tsakiya da aka yi mai juyin mulki a ainihin wato Libreville, Congo kenan. Ba Congo ba ne ne? Ƙasar da aka yi juyin mulkin nan. Gabon, Libreville. Sai gashi yana cewa ku taimake ni. An mamaye ni yanzu nan. Na rasa yadda zan yi. Make noise, ku yi ta surutu, haka ce noise, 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 noise. Ina mulkin?
Shugaban da zai taimaka wani da baya san noise ɗin.
To, Tun da Allah ya nuna mana duniyan nan wahala ce. Imani da Allah, da sallama mai, to shine kwanciyar hankali. Malami da ya tara ilimi ba shi da abin da ke damun shi? Ai shi ya fi ma damuwa sama da kowa, sai dai ba kai akan duniyarka ba. Babban damuwar shi ya aka juya ma Allah baya ne. To wannan damuwa ce da ta kamata kowa ce na ta ai. Shi kowa ne ya za a ce mutane ba za a ba su yanci don mutum ya riƙe hannun mace yana tafiya ba yana da yanci ba? To ka ji ba shi damuwar shi kuma kenan. To ashe abin da zai zo maka ba ka son shi, ya zo maka abin da Allah kuma kana ƙin wannan abin ne saboda neman yardan Allah. Wannan muƙaddima ce yayi mai matuƙar tsada. Ala ba'dhi ma yakrahu. Na'am.
Imma ikhtiyaran wa imma idtirara.
Ko dai mutum yayi haƙuri kan abin da baya so bisa zaɓin kanshi, ko kuma in yaƙi dole ma yayi haƙurin. Kamar yaya? Yanzu mutum akwai abin da mutum zai baya so amma ya haƙuri kau da kai? Shine ikhtiyaran, by choice. Zai yiwu? Ɗanka ya ɓata maka rai, yi kaza bai yi ba, ai za ka ƙi haka. Kana da iko ka ɗauki bulala ka tsumagiyantar da shi, ka ɗan sassama shi, sai ka je kana yafe maka. Kaga wannan ikhtiyar ne. Matarka misali Ka gayyato baƙi, ka sayo duk kayan abinci, za a yi walima irin ta fita kunya. Ga baƙi sun zo. Ku zo mu je, za ka ta ƙara abinci. Eh, ta ƙara abinci, ku zo mu tafi. Kana zuwa ashe tana bacci, bata ma ɗora komai ba, ga kuma jama'a ta zo. Yaya? Sai ka ce to na sake ki. Ya haƙuri, kakka yi saki. Sai ka zo ka ba da haƙuri. Ka ce musu baiwar Allah nan ba ta taɓa haka ba sai yau. Kuma sai ka ce da su kun san ɗan adamtaka. Ka ganin ka kare yawa, to ka ganin za ka ɗau mata abu ne da ba ka so, amma kai haƙuri shine ikhtiyaran, by choice. To akwai kuma abin da zai zo maka ittiraran, ko kana so ko ba ka so, dole kai haƙuri. Allah ya kiyaye. Ka sai waya mai tsada kana ji da ita miliyan 1, wanda ya fi ka so sai ya ɗauke. Misali nake bara ka, ana ce Allah ya sauke, ana ce ko ba ka ba? Ka nema sama da ƙasa kamar kawo ka ce, ka ce to na haƙura. Kai da ganin fuskar ka haƙurin nan haƙurin dole ne. An gane ko? To shine malam ke cewa haƙuri wa in mattirara. Na'am.
فالكريم يصبر اختيارا لعلمه بحسن عاقبة الصبر.
Ya Allah, mutum jamil, mutum mai karamci yakan yi haƙuri bayan zai iya ɗaukan mataki. Wal kadhimin al ghaidha wal afina anin nas wallahi bil muhsinin. An gane ko? Karya fishi. To mutum karimi yakan yi haƙuri wato bisa zaɓi, li ilmihi, saboda yana da ilimi dangane da wato aƙiba ta ƙarshe ga mai haƙuri. Haƙurin da Allah ta'ala ke ba da lada shine wanda mutum ya yi wato don neman yardan Allah. Allah ka ba mu haƙuri yadda ya kamata. Na'am.
وأنه يحمد عليه على الجزع.
Ya san Jami'ar matashi. Matashin nan sai dinga wani dalili, tankiya ta faru tsakaninsa da tsohon, ya dinga surfe tsohon, zagi ba wanda bai masa ba. Mutane a mota suka ce, kai, wannan ba samun ubanka ba ne ko ma kaka? Tsohon ya ce, a ku ƙyale shi, ai na mashi ba daidai ba ne, yaro yi haƙuri, ci gaba. Iya abin da ya gaya mai kenan. Wannan magana sai ta daki zuciyar yaron, sai fara kuka, ya ce kash, ban kyauta ba. Da lokacin da ya fara zagi, shi mai ce kai kaza ne, shi ma kunkunduma mai, ina da kamar ka, ina da sa'anka, to sai su zo bai ɗaya a rasa wa wani. Amma da Allah ya sai haƙuri wanda yake kaga sai a motan aka fara yaba mai, amma wannan ya da shi da yaron sai a fara ba su haƙuri su biyu, to ya sauko da darajar ta koma ƙasa kenan. To wannan shine irin haƙurin da magabata suke da shi. A tarihin Imam Ahmad bin Hanbal, yana tafiya wata ran a birnin Baghdad, sai ya gamu da mutane masu jafa'i, suna zagin Imam Ahmad bin Hanbal. Ka san sharri tsakanin jahilai da malamai. Sai almajiran Imam Ahmad suka ce da shi, rudda alaihim ya Imam, ba za ka amsa ba ya Imam, ba za ka yani ba za ka tanka musu ba, ka yi musu? Ya lalala. Ya ce ai su da suke wannan zagin ga yanda suke, ni kuma ga inda nake. Wa yake sama? Ya ce in na tanka musu zan sauko mu yi daidai da su, to ba zan ba su wannan damar ba, ƙasƙantuwa ne gare ni. Sai ce ba ku ji faɗin Allah ba? Sai karanto musu aya ta 63 a sura mai lamba 25, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. To irin wannan haƙuri shine as-sabrul ikhtiyari bisa wannan kasaftawa da Ibn al-Qayyim yayi rahmatullahi alai, wanda shine ake yaba mutum akai. Allahumma ja'alna min as-sabirin al-haqi. Wa yudhammu 'ala al-jaza'i ko kuma ana zargin mutum bisa raki in bai yi irin wannan haƙurin ba. Wa annahu
إن لم يصبر لم يرد الجزع عليه فائتا.
Saboda idan mutum bai ma yi haƙuri ba, menene kishiyar haƙuri ne da Hausa? Raki, kalma ɗaya nake so, raki zaka ce. Rashin haƙuri kalma ce biyu. Raki shi ne mai rashin haƙuri. To malam ke cewa idan ma bai yi haƙuri ba, wannan rakin ba zai maido mai abin da ya rasa ba. Ko kuwa? Yawwa.
ولم ينزع عنه مكروها.
Kuma wannan raki da karaya da marerecewa ba zai kauda mai abin da yake kiɗin. To inda zai dake haƙuri, lakana aula, lakana khairan lahu. Allahumma ij'alna min as-sabirin.
وأن المقدور لا حيلة في دفعه.
Shi fa al'amari ƙaddararre ba ka da wata hila. Bahaushe na karin magana yana cewa me? Ƙaddara ta riga? Fa to shine wannan magana. Wa annal maqdura, al'amari ƙaddararre, la hilata fi daf'i. Wallahi bayan da za ka yi. Suka ce abin da ke iya ma takawa ƙaddara birki addu'a ce. Ai ƙwarai. Ƙaddaro mutum musifa kamar girman tsauni. To idan ka saki addu'a wanda ta cika sharaɗi, addu'ar sai ta kai hari ga ita kanta ƙaddara ɗin. Ta taka mata birki. Madadin bala'in ya zo kamar girman dutse sai zo kamar ƙwayan masara. Ikon Allah. Ƙaddarar ta zo amma kallon da aka rage ta albarkacin addu'a. Shi yasa mumini baya wasa da addu'a. Addu'a'u huwal ibada. Na'am.
وما لم يقدر لا حيلة في تحصيله.
Kuma abin da ba a ƙaddara zai faru ba, ba ka da dabaran samu. Na karanta irin waɗannan ƙissoshin. Allah ya saukar da alkhairi mai tarin yawa. Ya zamanto mutane guda uku, ga gida ɗaya nan, ga gida a tsakiya, ga ɗaya gidan a gefe. Maƙwabtan da ke gefensa kowa sai samu alkhairin, amma wanda ke gida tsakiya ba abin da ya samu. Suka ce ruwan zinari Allah ya saukar daga sama a tarihin. Ruwan zinari. Waɗannan da ke nan hannun sun samu, wannan ya samu, na tsakiyan ko tarfi. Ikon Allah. Sai suka ce, a to ai maƙwabcinmu ne, mu yi karo-karo mu bashi, da karo-karo giwa tafi dangi ko tafi nama. Sun ƙara tara mai zai zauna ya ci duniya da tsinke sai Allah zara ran shi. To ya za a yi kenan?
Babu.
A sai su yi karon rai.
Ba zai yi ba.
Zai yi ba. A ce kai gutsuro ranka, a gutsuro ai ba zai yi ba ko? Kenan abin fahimta la'alla Allah bai nufe shi da samu a duniya ba. In yi haƙuri. Shi yasa in muna da irin waɗannan abubuwa wato za mu huta da wahalhalu da yawa na rayuwar nan.
Gaskiya ne.
Allahumma alhimna sabar waj'alna min as-sabirin.
Amin. Amin.
Na'am.
فالجزع خرق ضره أقرب من نفعه. قال بعض العقلاء.
Ina wurin ne? Faljaza'u kace me?
خرق ضره أقرب من نفعه.
Shi faraki idan bala'i ya sauko ma bawa, raki. A jahiliya idan aka yi mutuwa sai mace ta dinga yaga riganta, yagawa suke, tana marin kanta ƙwarai. To irin wannan bakar al'ada an yi a ƙasar Hausa a da, ban ji ana yi yanzu.
نعم.
In aka yi mutuwa akwai mace da za ta fito a ƙauye kanta ba ɗan kwali tana kururuwa, tana wayyo mun mutu mun lalace, faɗa gare mu ci. Ina gaya muku abin da ya faru ne, wasu mu kila ba ku sani ba. Faɗa gare mu cikawa gare shi, wani ka tafi ka bar mu, yaya za mu yi? Ya za ku yi? Ku mutu mana, ku mutu. Na can banza ne. Misali ne na raki wanda ba shi da amfani. To wannan kururuwar za ta dawo da mamacin ne? To su Larabawa abin da suke yi, mace ce ake biyan ta kuɗi, ita kuma ta yi kuka, ana kiranta musta'ajara. Da haka Larabawa suke karin magana cewa laisatil musta'ajara ka thakla. Athakla Ita ce asalin wanda aka yi mata mutuwar. Sai ce, to tun da kina da sauti da murya, ki keta wannan layi, ki yi kururuwa, za a biya ki kaza. Gwargwadon kwala ihu ɗinta, kuma idanunta kamar an soya gyaɗa ƙega da magas, ba hawaye, sai ta kwara shi ne ba komai, ba hawaye. To shine suke ka thakla. Almustajira, the employee, ta yi kuka ba kamar wanda take bereaved, wadda aka yi mata mutuwa ba ne. Duk wannan nau'uka ne, launi ne na aljaza'u. Shi yasa yanzu ka ɗauki misali ɗalibi da yake son ya ƙare jami'a ya fito da wato grade mai kyau. Kuma shi yake taimaka mai 'yan uwan shi ma wajen assignment. Kuma gashi sai ya faɗa jarabawa. Baya faruwa? Yana faruwa. Dan masana suna cewa wai jarabawa, sakamakon jarabawa ba adireshin ilimi ba ne. Ya ya fito da third class makabul, baya nufin wawa ne shi. Tsotsayi ne dai kawai. Galibin ba. To abin da nake cewa, sai shi wannan ɗalibi haziki sai ya faɗi, sai ce, kai, ni karatu ma na gaji da shi, wannan raki ne. Ai ka ce to ni ko sai na yi, ka sake komawa. To ta haka ake samun mai abin nan, ake kai samun jaraba. Ai da jarabawa aka gwada jirgin sama ya tashi. Kada wannan muhimmin lamari ne, al'ummar musulmi da ke wannan yanki da Allah ya kawo misali muke ciki, mu kau da wato raki da kasala da kwaɗayin abun wasu. Da irin wannan ne wasu can ba mu ba kafirai ke zuwa cikinmu, sun riƙe suna su wurin sun hana mu zuwa, namu kuma sun mamaye mana. Daga cikin laifin muraki da kasawa da ƙwansarewa da kasala da neman cin bulus ta faɗo ga sassa. Wannan saƙo ne na cikin wannan littafi. Dole mu ɗauko littafin mu bayyana yadda yake da alaƙa da rayuwarmu. Na fata an gane ko? Hana waqt. Nan za mu tsaya. In wato farkon babin don mu sake ɗaukowa tun daga shi mu je ko ina ba har mun kai ga ainihin gaba. Allah muke roƙo cikin rahamashi da sunan shi kyawawa da siffofinsa maɗaukaka. Allah ka kawo mana agaji, ka kawo mana taimako, ka kawo mana tan ya rabbal alamin. Allah mun kasa, ka taimake mu, mun gaza. Nasaraka, nasaraka, aunaka, aunaka, aunaka ya rabbal alamin. Ya Allah, duk inda alkhairi yake ka kawo shi gidajen musulmi. Ainihin wato girgizan ƙasa da aka yi inda mutane da yawa sun mutu a Morocco, wajen fitin 200 girgiza aga za ka har da yara ƙanana 300,000. To abin ya ƙaru kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi. To Allah mai da musu alkhairi. Allah ya ƙasa da Allah ya mu a ciki. Ni tun da na taso a ƙasar nan ban taɓa jin girgizan ƙasa ba, ni dai ban sani ba. To Allah kare kawo mana. Waɗanda Allah jarrabe su da shi, Allah ka tsaida musu, ka zamanto sauƙi gare su ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. To me kace?
Lokaci, Sheikh.